Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dr. Hassan na marubuciya Rashidat Usman, wacce aka fi sani da Ummu Nasmat, wanda yake zuwa muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Murmushi Bulama ya saki tare da cewa, ka ji ja'irar yarinya, ɗazun ta sanar da ni cewa mijinta da take so ta aura ya kusa zuwa wajena. Har take roƙona da idan ya zo na bashi aurenta. Ashe kai ne? Murmushi baba ya saki tare da cewa, masha Allah Habibu, abu yayi kyau. Ai kai ba mutumin da za a hana auren Falmata ba ne ba. Idan har kun daidaita, ka turo mana iyayenka kawai. Wani murmushin farin ciki Habib ya saki, wato ma Falmata ta fuskanci yana son ta, shine har ta sanar da Bulama zai zo. Murmushi ya saki daidai lokacin da doctor ya shigo fadar, sakamakon ganin takalman su Saif kusa da Habib. Kusa da Habib ya zauna zai yi magana kenan ya ji muryar Bulama yana faɗin abin da ya fi ƙarfin kansa, faɗin abin da ya fi ƙarfin kansa. Idan dai ni ne na baka auren Falmata, iyayenka kawai nake buƙatar gani. Doctor dam dam ƙirjinsa ya buga a matuƙar harzuƙe ya ce, "What? Bulama, wace Falmatan? Wa ka bawa aurenta?" Cike da nutsuwa Bulama ya ce, "Falmata dai ƙanwarka na bawa Habibu aurenta." Miƙewa tsaye doctor ya cike da ɓacin rai, take idanunsa suka yi ja. Duban Habibu ya ce, "Dama dalilin kenan da ya sa ka bani vacancy domin ka siya iyayena, ashe dama ba don Allah ka bani ba, saboda ka samu Falmata ya sa ka bani. To ka buɗe kunnenka da kyau ka ji. Falmata ba matar aurenka ba ce. Falmata matata ce, ni kaɗai ne wanda Falmata take so. Don haka ka fita a harkar ta, zan dawo maka da vacancy ka. Ba na so. Falmata ta fi mun komai a rayuwata, sannan maganar anti Maharin da baba ya ɗauke sa da shi ne ya sa dakto kasa ƙarasa maganar da zai yi. Habib a matuƙar razana tare da mamaki yake bin dakto da kallo cike da kuma mamaki. Shi ma Saif kallon mamaki yake bin dakto da shi. Baba magana ya fara cikin ɓacin rai, uban waye zai baka aure? Me kake da shi? Me ka ajiye? Wata sana'a kake da shi wanda za a ɗauki yarinya a baka? Har kake faɗa masa magana, mutumin da ya maka alkhairi. Kamata ya yi ka tausasa kalamanka a kansa, ba ka zafafa ba. Ba za mu baka auren Falmata ba, shi za mu bawa, domin kuwa ya fi ka hanyar da zai ciyar da ita. Don haka ka cire Falmata. Bulama ɗagawa baba hannu ya yi tare da cewa Saif, Saifuddin, tashi ka shiga cikin gida ka kira min Falmata. Tashi Saif ya shiga cikin gida, shi kuwa har yanzu kallon mamaki yake bin doctor da shi. Ko a mafarki bai taɓa zaton Hassan zai faɗa masa magana son ransa ba. Baba Bukar duk abin da ake yana zaune ya yi shiru bai ce komai ba. Shi kuwa doctor sai faman ajiyar zuciya yake yana wuce. Ji yake tamkar ya je ya shaƙo wuyan Habib. Saif tare suka shigo da Falmata, zama suka yi. Bulama ya dubi Falmata ya ce, Habib ya zo min da maganar yana son ki. Shi ma Hassan ɗan uwanki ya ce kuna soyayya. Shin da gaske ne kina son Hassan? Falmata kanta na ƙasa ta ɗaga wa Bulama kai alamun i. Shiru Bulama yi tare da cewa, duk ku tashi ku je zuwa. Zan neme ku daga baya. Habib murmushi mai ciwo ya yi tare da cewa, a'a Bulama, ba sai an sake zama ba ai. Falmata ta gama yanke hukunci, ku bar ta da zaɓinta. Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Yana faɗin haka ya tashi ya fice da sauri. Saif mugun kallo ya jefa wa doctor ya tashi ya bi bayan Habib. Doctor yana wuce shi ma ya fito. Har Habib zai shiga mota ya ji muryar doctor a bayansa yana cewa, ka dakata na ɗauko maka vacancy ɗinka, domin kuwa na fi ƙarfin ka siye ni, ba ka da wannan kuɗin. Idan na kawo maka vacancy kar na ƙara ganin ka a ƙofar gidanmu. Murmushi Habib ya saki zuciyarsa na suka, ya juyo ya kalli doctor da idanunsa da suka yi ja ya ce, ban taɓa kyauta da biyan buƙatar kaina ba. Ina yi ne don Allah da kuma zaman tare. Da tun farko na san kana soyayya da Falmata, da na danne tawa soyayyar, na ba wa zuciyata haƙuri. Ya kamata ka dinga tunani kafin ka furta magana. Insha Allah ba za ka ƙara gani na a ƙofar gidan nan ba, bare kuwa ka min korar kare. Vacancy na baka shi ne don Allah, don Allah ba zan karɓa ba. Idan ba ka so, ka yaga ka zubar. Sannan na ji kana son ka yi maganar Anty Jalila ko? To ka sani ba zan fasa niyyar alkhairi ba saboda kai. Sosai jikin Falmata ya yi sanyi da take tsaye a gefe tana kallon su. Ƙarasowa ta yi a hankali kusa da Habib. Tsawa doctor ya daka mata ya ce, uban me za ki je ki yi a wajensa? Kar ki ƙara taku ɗaya, idan kuma kika ƙara, hmm. Ya ƙarasa magana yana kaɗa mata hannu. Falmata tsayawa ta yayin da take cikin sanyin murya ta ce, ka yi haƙuri Habib.
Ka yi haƙuri Habib. Ban ƙi ka ba don baka cancanta ba. Tabbas ka cancanta a so ka, mutum ne mai shiga ran duk wanda ya mu'amala da kai. Sai dai zuciyata ko kaɗan ba kai take so ba, doctor shine wanda zuciyata take so. Ba na jin zan iya rayuwa da wani namiji idan ba shi ba. Ka yi haƙuri, insha Allahu za ka samu mace da ta fi ni komai. Idan rana ta faɗa, na tabbata gobe wata za ta fito wacce ta fi ta jiya haske. Murmushi mai ciwon gaske Habib ya ce, Falmata, ai rana ta riga da ta faɗi. Ya ƙarasa magana yana shigewa cikin mota ya ja ya tafi. Saif a zuciya jiyo yana yi wa doctor mugun kallo, cikin ɓacin rai ya fara magana. Sai ka ji daɗi a zuciyarka da ka wulaƙanta mutumin da ya maka alkhairi. Wai har Habib kake kora a wannan ƙofar gidan naku na laka wanda ya fito a gidan AC da AC? Ka bani mamaki ko kaɗan, Habib bai cancanci wulaƙanci daga gare ka ba. Mutumin da yake ƙoƙarin ciro ka daga rana ya mai da kai inuwa shine kake ƙoƙarin turawa rana, kake ƙoƙarin turawa rana. Na rantse da Allah, da Habib ya san kana soyayya da Falmata, da ba zai bayyana soyayyarsa ba. Zai danne sa ko da kuwa zai masa illa. Haka kuma yanzu da ka sanar da shi a cikin mutunci da kwanciyar hankali, zai haƙura ya janye, shi ne ka sanar da shi cikin baƙar zuciyarka da zafin rai. Cike da zuciya doctor ya ce, O laifi na ma kake kallo, don kawai na faɗi iya gaskiyata. Ƙarya ne, ba saboda ita ya bani vacancy ba. Idan kai ya saye ka da wannan banzan takardar, ni bai isa ya sayi soyayyata ba. Kuma na faɗa masa kar ya kuskura ya ƙara tako ƙofar gidan nan, tunda ba ƙofar gidan ubansa ba ne. Juyowa ya yana nuna Falmata da yatsa ya ce, ke kuma ko da wasa kika kuskura ya ƙara kiran ki ko a waya ne kika ɗaga ko kuma ya tsaida ki a hanya kika saurare sa, wallahi zan haƙura na bar miki ke. Ki shige ki tafi cikin gida. Ya ƙarasa magana cikin tsawa. Falmata da sauri ta shige cikin gidan har jikinta yana rawa, cike da tsoronsa. Saif girgiza kansa yi kafin ya ce, da kyau uban 'yan masu zuciya. Ka kyauta wa kanka da ka wulaƙanta mutumin da ya taimake ka. Amma ka sani, wannan zafin zuciyar taka ka rage ta, idan ba haka ba, wata rana sai ta kai ka ga da na sani. Annabi Rahama shi kanshi ya hane mu da saurin fushi, amma kai shine sana'arka. Ina tausayin ranar da za ta zo maka kana cizon yatsa, kana da na sanin wannan zafin zuciyar taka. Wannan kuma damuwarka ce Saif. Ya ja tsaki, amma ni dai na sani ba zan taɓa da na sani ba a cikin rayuwata. Haka ka ce, amma ni dai na sani muddin baka ajiye wannan baƙar zuciyar taka ba, har kuka sai ta sa ka. Ka riƙe wannan, za ka tuna sa ko da lokacin ba na raye. Za ka ce Saif ya faɗa maka. Yana gama faɗin haka ya juya tare da barin ƙofar gidan. Dakto tsaki ya ja cike da ƙaunar da ƙunar rai, shi ma ya shige cikin gidan, fat ɗinsa ya nufa ai kuwa. Ya gwammace bai shiga ba, domin kuwa Baba ya samu yana ta masifa, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Wai yaron nan ne yake so ya zubarwa da mutunci da ɗan uwana? Idan ba haka ba, ina yake da hanyar aure? Da me zai ciyar da matar? Wane sana'a yake da shi bayan zaman banza? Tun yaushe nake bin sa akan yake biyo ni kasuwa yaƙi, shine yanzu zai ce aure. Uban wa zai ɗauki yarinyar ya baka? Sana'a gare ka? Ba sana'a gare ka ba? Kwana biyu ka sake ta ka lalata mana zumunci? To wallahi ka yi kaɗan. Ka shiga tsakanina da ɗan uwana don ubanka. Ka san kana son auren, uban me ya hana ka sana'a ka tara kuɗi? To wallahi ka fita a cikin idona na rufe. Idan ba haka ba sai na ci maka mutunci, shashasha marar mutunci. Daga Umma har Anti Jalila shiru suka yi suna sauraron Baba. Fannin da ke gefe ta zuba Baba ido cike da tsoro, domin kuwa bata taɓa ganin yana faɗa ba. Doctor cewa ya yi, amma Baba, ina ruwan aure da sana'a? Karatu fa nake yi, kuma da zarar na gama dole zan samu aiki. Babu wanda ya taɓa karatun likita ba tare da ya fito da aikinsa ba. Kuma in abinci ne ko a gidan nan Umma za ta bata abinci. Don Allah Baba, kar ka shiga tsakanina da soyayyata. Ka zame min uba mai adalci wanda zai goyi bayan abin da ɗansa yake so. Bai kamata ka dinga ƙoƙarin dole sai ka raba mu ba, tunda aure za mu yi ba zina ba. Amma sai ɗauke sa da mari da Momi ta yi shi yana shi ƙarasa maganar. Uban naka kake faɗa wa magana yadda ranka yake so ba tare da ka tauna ba, saboda ba ka da nutsuwa a jikinka. Duk a cikin maganganun ubanka wanne ne ya ƙarya? Sana'ar kake da shi? Ko ni nan ban goyi bayan a baka auren Falmata ba. Yarinyar da ba ta da tashi Yarinyar da ba ta da wani wannan, ka je can ka dinga cutar da ita, wannan baƙar zafin ran naka.
Da idan ka tashi zuciyarka ce take jagorantar hankalinka? Fita ka bar min gidana, sha sha sha. Cike da tukukin bakin ciki da zafin rai doctor ya fita yana wuce. Shi ma baba cike da ɓacin rai. Shi ma baba ya shige ɗakinsa. Anti Jalila ce ta dubi Umma da ranta yake ɓace ta ce, Umma, tun kwanaki na faɗa miki akwai soyayya tsakanin Hassan da Falmata. Kika musa min. Dan Allah Umma ki rarrashi zuciyar baba ya bar su su yi. Tunda suna son junansu. Umma, tun Falmata tana zanin goyo Hassan yake ƙaunarta. Kar ki manta da wani sa'in har goya ta yake. Me yasa za ku karya musu zuciyoyinsu? Cike da masifa Umma ta nuna Anti Jalila da yatsa. Kin ga, kin ga ki fita a cikin idona. Idan ba haka ba zan ci miki mutunci. Da keke duk abin da Hassan zai yi akan daidai yake a wajenki. Abin da muka hango ke ba za ki hango shi ba saboda tunaninki bai kai can ba. Hassan da Falmata ba su dace da zaman aure ba saboda zafin ran Hassan ya fi ƙarfin jikinsa da hankalinsa. Ba zai iya haƙurin zama da mace ba. Shi kuma aure dole sai da haƙuri, komai tsananin soyayya idan babu haƙuri ba za ta taɓa ɗaurewa ba. Ni na haifi Hassan, na fi ki sanin waye shi. Zafin ransa tun yana jaririnsa yake tare da shi. Abin a jininsa yake. Wani sa'in ko nono ne ban bashi da wuri ba idan ya yi zuciya ba zai sha nonon ba. Zai cutar da Falmata muddin suka samu saɓani. Ba dan ba shi da sana'a ba ne na ƙi a bashi auren Falmata ba, a'a. Saboda zafin ransa. Sana'a ina da kuɗin da zan bashi ya ja jari da shi ko nawa ne, amma ba shi nake tsoro ba, zuciyarsa da kuma zumunci. Amma ai Umma na ga tunda yana son ta ba zai mata zafin ran. Ya isa haka. Kar ki kuma ce mun komai, ba na son ji. Shiru Anti Jalila ta yi cike da jin haushi, shi kuwa doctor tun da ya shiga ɗakinsa ya kwanta ya shiru cike da ɓacin rai da tunani. Wai shi ne ba shi da sana'a? Tsaki ya ja tare da yin juyi yana ƙara jin haushin Habib da tsanarsa a cikin ransa. Me yasa ma bai masa shegen duka ba ya bar shi ya tafi salin alin? Ya zo ya jawo masa tashin hankali. Bulama kuwa Hajja ya zayyane wa halin da ake ciki cike da tashin hankali. Hajja ta ce, Baban Mala, ba zai yiwu ba. Ban yarda a haɗa wannan auren ba. Ba na son auren zumunci saboda lalacewar zumunta. Bare kuma auren zumuncin ma da Hassan mai baƙar zuciya. Ba zai yiwu ba, tun wuri ka sanar da su su haƙura da juna. Hajja Mairo, ni ma kaina ba na son wannan auren, amma abin da na fahimta yaran nan suna son junansu sosai, shi ne matsalar. Amma gobe da safe zan haɗa su a waje guda domin dakatar da su. Da kuwa hakan zai fi, gara kawai a kawo ƙarshen wannan soyayyar tasu. Don wallahi ba zai yi ba. Ka san halin Hassan ba daɗi gare sa ba. Zuciyarsa ta fi ƙarfin tunaninsa. Ita ce take juya sa ba tunaninsa ba. Ba na son mu yi la'akari da soyayyarsu, na fi son mu yi la'akari da ci gaban zumuncinmu. Kar mu biye musu mu zo muna da na sani daga baya. Saboda shi auren dole akwai saɓani. Kar ki damu Hajja Mairo, insha Allahu komai zai tafi daidai shi kenan. Allah ya mana jagora. Cikin mutuwar jiki da sanyin jiki ya shigo cikin gidan. Gefen Momi ya zauna tare da ɗaura kansa a kafaɗarsa. Rintsa idanunsa yana jin zafin maganganun Hassan. Yayin da maganganun ka yi haƙuri Habib, ban ƙi ka don baka cancanta ba. Tabbas ka cancanta a so ka. Mutum ne kai mai shiga ran duk wanda ya zauna da kai, sai dai zuciyata ko kaɗan ba kai take so ba. Doctor shi ne wanda ta jima da zaɓa a matsayin masoyi. Ba na jin zan iya rayuwa da wani namiji idan ba shi ba. Ka yi haƙuri. Insha Allahu za ka samu mace da ta fi ni komai. Idan rana ta faɗi yau, na tabbata gobe ma wata za ta fito wacce ta fi ta yau haske. Ajiyar zuciya ya sauke, hawaye ne suka gangaro daga idanuwansa. Ya saurin gogewa. Momi duk tana kallonsa cike da tausayin ɗanta da kuma tashin hankali, domin kuwa bata taɓa ganinsa cikin wannan yanayin ba. A hankali ta furta, Habib, lafiya kuwa, me ke faruwa da kai? Babu komai Momi, kawai bana jin daɗin jikina. A'a Habib, bana son ka ɓaci da ƙarya domin kuwa ba ɗabi'arka ba ce. Kaga ka sanar da ni me yake faruwa da kai, baka da wanda ya wuce ni, wanda za ka kai wa damuwarka. Fitowar Wasila kenan ta ji suna maganar, saurin komawa ta ta raɓe a ƙasan benen gudun kar su ganta su yi shiru. Momi, na faɗa a soyayyar wacce nake so. Momi, ba ni take so ba, wani daban take so. Ina cikin tashin hankali Momi. Ban san ta yadda zan iya cire ta daga cikin raina ba, ina son ta sosai.
Wani irin farin ciki Wasila ta ji a cikin ranta, alhamdulillah ta furta cikin zuciyarta. Tabbas yanzu ne Habib zai kasance nata.
Momi cike da tausayin ɗan nata ta ce, To masu sauraro, a nan za mu dakata.